Majalisar Dattawan Najeriya ta nuna aniyarta ta gaggauta gyaran kundin tsarin mulkin 1999 don baiwa jihohi damar kafa 'yan sandan jiha, bayan kira da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi na fara tsarin sauyin. Shugaban kwamitin yaɗa labarai na Majalisar Dattawa, Yemi Amadaromi, ya bayyana cewa tuni aka samu cikakken daidaito a majalisar kan batun, kuma ana sa ran kammala aikin cikin makonni kaɗan. Ya ce goyon bayan ƙungiyar gwamnonin Najeriya da na majalisun dokokin jiha ya ƙara ƙarfafa yunƙurin. Shugaban ƙasa ya yi kiran ne yayin buɗe baki da 'yan majalisa a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, inda ya ce dole ne a gyara kundin tsarin mulki domin baiwa jihohi damar kafa 'yan sandan don tunkarar ta'addanci, fashi da makami da garkuwa da mutane a Najeriya. Sai dai batun ya janyo muhawara mai zafi tsakanin 'yan siyasa da kuma al'ummar Najeriya. Sanata Sani Musa ya goyi bayan shirin, yana mai cewa kowace jiha na fama da matsalar tsaro na daban. Amma Sanata Muhammad Ali Ndume na jihar Borno ya nuna shakku, yana mai ba da shawarar a ƙara yawan jami'an tsaro tare da horaswa da inganta kayan aiki maimakon ƙirƙirar sabbin runduna a ƙasar. Wasu masana da ƙungiyoyin farar hula na ganin 'yan sandan jihohi za su taimaka wajen ingantawa da tattara bayanan sirri da kusaci da al'umma, yayin da wasu ke gargaɗin yiwuwar siyasantar da rundunar da kuma ƙara rabuwar kai. Ana buƙatar amincewar aƙalla kashi 2/3 na majalisun dokokin Najeriya da na jihohi domin gyaran kundin tsarin mulkin ya tabbata. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.